جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
Rabi'u Thani, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1443, kuma 26 ga watan 11 shekara ta 2021. Allah ta'ala mai kowa mai kuma komi ya dawo da mu wannan majalisi mai albarka da muke karatu cikin wannan littafi, Hadi Salafu Salih fi Tarbiyatul Abna, na babban malami Muhammad bin Ramzan Ali Tami Alhajari, Allah ta'ala ya masa rahama. Littafi da ke bayani akan shiryar magabata dangane da abin da ya shafi tarbiyyar 'ya'ya. A karatunmu da ya gabata muna cikin bayani ne dangane da abin da ya shafi a dalilan gurɓata da lalacewan tarbiyyar yara da kuma magunguna ko kuma hanyoyin magance shi. Mun kwana a matsala na 27, shu'uru bil fashali wal qunut wal ya'as. Yaro ya zanye ma kansa tambari ko yayansa su yi masa tambari, su ɗebe tsammani akan gyaruwan shi ko kuma nagartan shi. Idan yaro ya ɗebe tsammani daga shari'a ko ya ɗebe tsammani daga gyaruwa, to shi ma wannan ɗan ba ne wanda aka sa na ƙara taɓara da lalacewan yaro. Allah ta'ala ya kare mu. Wannan gabar muka kwana, da fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana. Kafin mu ci gaba, ana ce min asusun mu fa fan, kuma man nan ma da ake karatu akwai yiwuwan ba za a gama karatun ba, zai tsaya. Saboda haka yan an ji ya tsaya, to mai ne ya tsaya, sai a san yadda za a yi. Matsala na 28, alinfitahil alami. Wato cikin dalilai da ke sa yara su gurɓace ko kuma su lalace su saki hanya, akwai wannan sabuwar tsari da duniya ta shiga ta globalization ɗin nan. Duniya gaba ɗaya ta zan a tafin hannu, an matso da nesa kusa, hanyoyin sadarwa sun yawaita, abubuwa sun buɗu. Ta wani janibi a ce da sunar wayewa ko kuma ci gaba. To shi ne malam ya kawo shi a matsala na 28. Sai malam ya ce wa ilajihu, hanyar magance taɓara ta irin wannan kuma shine ya ce alhadaru kullal hadari, a yi taka tsantsan, dukkan taka tsantsan akan mimma ya khalifu ma nahnu alaihi, akan saba ma duk abin da muke akai, min tamayyuz fil mabadi wal qiyam, wanda yake bambanta mu ko na bambance asalin addini da kuma yanda addinin ke gudana. Sawa'un kana minha ma yata'allaqu bil aqida, daidai ne cikin waɗannan abubuwa da suke shigo mana za ga akwai abin da yake da alaka da aƙida. Yanzu ku duba, bayan Allah ta'ala ya kawo ci gaba na addini, ka ɗauki shekara 200 da motsi da suka wuce, Allah ta'ala ya kawo ɗan Fodiyo a matsayin mujaddadi, ko ba haka bane ba? A lokacin da ya zo ƙasar nan ya samu jahilci ya katutu, shirkiyat, shirkoki da bid'o'i ake yi, kuma aka samu matsala wannan shirkan da bid'ar babu maza babu mata, kowa yi yake. Al'adu na maguzanci suke ci. Allah ta'ala taimake shi ta hanyar da'awa da wa'azi har ta kai ga jihadi, ko ba ga ne ba? Kafin akwai ga jihadin ya rinka karantarwa, wanda wannan da ya duba ya ga matsalolin sun yawa.
Kuma matsalar nan ba zai ka ce sai ka gama da matsalar maza sannan ka zo ka tunkari na mata ba, sai haɗa duka biyu. Wannan dalilin ya fi sa ya fara karantar da hatta matan aure, a tara su a wani wuri ya musu wa'azi, a karantar da su, wanda ya samu ƙalubale wajen 'yan uwansa malamai a ƙasar nan da rubuce-rubuce da sauransu. Har ina iya tuna wato wani takarda da wanda daga cikin malamai a ƙasar nan ya rubuta wa ɗan Fodiyo, yana gargaɗinsa ko yana masa kamar nasiha ko kuma wa'azi akan abin da yake na haɗa mata da maza wai da sunan karantarwa. Ko wato ma'anar kalmar yana cewa ya kai ɗan Fodiyo, ka tashi ka yi wa'azi, amma dai ka nesanci haɗa maza da mata a wajen wa'azinka, domin iyakan alfasha a ce an haɗa maza da mata ana karantar da su ko magana makarancin wannan. Wannan yana na cikin Tazyinul Waraqat. Bayan wannan takarda ta iske ɗan Fodiyo, ya karanta ta, ya fahimce ta, sai ya umarci ƙanansa, ɗan uwansa Malam Abdullahi na Gwandu, ya rubuta takarda don ba da amsa ga wancan malami da yake masa wa'azi. Shi ma ma'anar kalmomin da ya amfani da su yana ya ayyuhal ladhi qad jaa yurshiduna sam'an wa ta'atan, ko ya ce fasma anta ma qulna, har zuwa ƙarke yana cewa ya kai wanda ka zo kana ƙoƙarin ka ganar da mu, ka sanya mu akan hanya, mun ji, mun ji abin da kai nasiha a kai, don haka muna roƙon kai ma saurari abin da za mu ci. Cikin kalmomin yake cewa mun zo wannan garin, inna wajadna qaumaha gariqu, mun sa mutanen ƙasar nan sun riga sun nutse cikin bid'a, cikin shirka, cikin kaza. A taƙaice ya ce wannan shi ne ya ba mu dama muka ce mata ma su zo su yi karatu. Ina fata mun gane. Ya ce kai kaddara abin da muka yi ba daidai ba ne, shin a ba su su ci gaba da shirka da bid'a don kar a haɗa su da maza shine ya fi sauƙi, ko a'a a haɗa su da maza da mata a karantar da su ko da ko haramun ne, da mutum ya mutu yana haram da mutum ya mutu yana shirka, wanne ya fi sauƙi? Ina fata mun gane. Ko makamancin irin waɗannan. Ana nan ɗan Fodiyo ya wuce da jimawa, Allah ta'ala ya ta taso da malamai, ana ta abubuwa har dai sake abubuwa, shekaru suka yi tsawo, abubuwa suka sake komawa baya, ko ba haka ba ne ba? Daga baya Allah ta'ala ya kawo da'awar sunna ta sake haɓaka, ko ba haka ba ne ba? Ana nan ana tafiya, ana ta samun wasu suna ɓallewa, ko ba haka ba ne ba? Har na baya bayan nan akwai 'yan mudakala ɗin nan da ake ta maganarsu, wanda duk wanda suka yi da a wannan na farko suka ganar da mutane, suka sanya su akan tarba ta sunar Annabi Muhammad sama, suka zo suna kafirta su, suna bid'antar da su da sauransu. Banda mas'alolin tasawuf, banda mas'alolin Shi'a, banda abubuwa dai ga su nan mabambanta da suke ta shigowa a cikin da sunan wani lokaci, musamman yanzu ga kafafen sadarwa nan da yawa, ta nan ake samun wasu ke ɗaukar miyagun aƙidu. Ina jin ba jama'a muke ba da labarin mutumin nan na Kano, waye sunan shi, ku tuna mani? La, kafin matsalar Abdul Jabbar. Na'am? A'a, kwana-kwanan nan kafin Yusuf Ali, ai an samu haba wannan matashin da yake da awan ba Allah, Mubarak, matsalar Mubarak ɗin nan. Kun ga ai through waya ne shi ma aƙida ta shigo shi, ko ba haka ba ne ba? Ta WhatsApp ne, ta Facebook da sauransu. Yana samun abin nan ideas daga ƙasashen Turai da sauransu, tun yana liking har yanzu yana abin nan, har yanzu sun sanya mashi shubuhohi mabambanta, har ya gamsu da cewa maganar ma ka zo kana cewa wai akwai wani Allah, akwai wani abu, wannan duk ƙauyanci ne, duk gidadanci ne. Tun yana tattaunawa tsakanin shi da abokan shi individual, ya zan har yana iya ƙalubalantar mutane. Dukkan waɗannan abubuwa mun san da su. In fitahid duniya, duniya da ta buɗe, aka buɗe kafafen sadarwa ta ko'ina, shi yasa sai waɗannan abubuwa suna shigowa. Shi yasa kuke ganin Mamlakatar Arabiyyar Saudiya, musamman a shekarun baya, Za ga kafin wani littafi ya shiga sai an zauna an tace shi, ba za ka shiga da wani littafi na biɗa garin nan ba. Sannan ya suna da wani irin tsari, shine na tantance hatta malamin da zai wa'azi. Kuma ko da kana da lasisi, kana da shaidan, sai ka yi wa'azi. Idan ka yi wa'azin ma sai an zauna an yi screening, an ga ya cancanta ya fita sannan ya fita. Duka dai himaya don a ba tauhidi kariya, a ba al'ummar Annabi sallallahu alaihi kariya, a ba addinin Musulunci kariya. Ina ba da man gani wannan abin da Saudi Arabia suka ya taimaka musu wajen riƙe aƙidar tauhidi. Ba wai babu aƙidu ne a ƙasar ba, akwai su, sai dai ba su motsi. Yanzu a ƙasa da masallacin Manzan Allah sallama, gabashin masallacin Manzan Allah sallama, akwai anguwa guda wanda yake mafi yawancin mutanen anguwan 'yan Shi'a ne, wanda ni na je anguwar. Idan an je aikin hajji, a ɓoye suka ranka tura wato 'yan saƙonsu da kuɗaɗe manya-manyan daloli da littafai da sauransu, ana bin gidajen alhazai ana musu wa'azi. Wanda ni case study ne, don ya faru da ni, har gidanmu, har ɗakinmu an turo irin waɗannan preachers ɗin don su zo su yi mana wa'azi, su ganar da mu addinin Shi'a. Da muka bincika muka je, abin ya ba mu tsoro. Da muka ga yanayin anguwan da irin population na mutanen, sai muka zo muna tambaya, to ya aka yi gasu suna a ce ƙarfin gwamnati ne ya danne su. Iran, ku lura, Iraki kafin a kashe Saddam baka jin ɗoriyar Shi'a, ko ba ga wani ba? Amma lokacin da dama na daga ce hadaf na a kashe shi, a kau da shi, sai gashi abubuwa da yawa suna ta bayyana. To abin lura dai a nan, abin da nake ƙoƙarin nuna mana shi, waɗannan kafafen da suke yawa suna taimakawa wajen saida wato miyagun ɗabi'u da miyagun al'adu da cusa su a cikin zukatan matasa. Shine kuma da yawa kuke kallon yanzu matasanmu, in ka dubi irin askin da suke, sai ka tambaya ina suka gano. Ba su taɓa zuwan Amerika ba, ba su taɓa zuwa Rasha ba, ba su taɓa zuwa Ingila ba, ko ba ne ba? Wani in ka bibiya, in ka kai shi garin Kaduna, sai ka batar da shi, bai taɓa zuwa ba, ko ba ne ba? Amma ka kalli irin ɗinkin wandon shi, ka dinga irin ɗinkin rigan shi, ka kalli kan shi, ko ba ne ba? Matasan mu har abin hannu suna sawa warwaro, ko ba ne ba? Matasanmu suna zane a hannunsu, suna zane a ƙirjinsu. Matasanmu suna shampo, suna famin a kawunansu. Ba su taɓa zuwa ƙasan ba, a ina suka gani? Waɗannan buɗewan duniyan ne, ko ba haka ba ne? Allah ta'ala ya kare mu. Shi mala ya ce sai an yi taka tsantsan, musamman dangane da duk wata aƙida da aka shigo da ita, to a wayar da kan mutane, kuma hana mutane sauraron wa'azozi da karantarwa da littafai wanda ke karantar da irin waɗancan aƙidu. Ina ba da man gani. Aw addini, ko kuma addini gaba da awil akhlaq, ko abubuwan da suka shafi ɗabi'u, wasuluk, haka nan abubuwan da suka shafi tsari na rayuwa da tsari na diresin mutum. La'anna hunaka sharrun, domin waɗannan duk abubuwan da kaga gani an kawo su tun ana garmaho, aka zo irin su TV, aka zo bidiyo, ko yanzu kaga duk waɗannan abubuwan sun zama old, yanzu ba ta su ake ba. Duniyanka ne a hannunka. Tun ana wayoyin nan masu gama da ƙwanƙwalatu raka ta bayi, ko har yanzu an wuce da saninsu. Ana aka zo mai hotuna, yanzu ana abin nan ne, ga ka ga mutum, kamar ga ka ga shi, ko ba gaba ne? Dukkan waɗannan ko da za ka ce suna da amfani, wanda yake tabbas ba mu da ja akan suna da amfani, amma da yawa mutane, musamman matasanmu, suna amfani da su wajen sharri ne ba alheri ba. Shi za kan ce masu silahun dhul haddain yusta'mal fil khairi wa fi sharri sawa. Makamai ne masu kaifi guda biyu, ana amfani da su wajen alheri, sannan kuma ana amfani da su wajen sharri, ko ba haka ba ne? Ku lura, ana nan ƙungiyar Izala ta tashi, Alaji Kamala Bakar Ikara, wa'azin yadda za a kaga. To tunda yanzu Turai sun riga sun shigo Najeriya, an karkatar da hankalin mutane wajen sauraron TV, wajen sauraron kaza. Wani wa'azin ƙasa da aka je a Benin Republic, aka samu wani sanata shi kaɗai ya ƙoƙarin buɗe Sunna TV.
Ɗan siyasa ne shi kaɗai. Aka buɗe Sunna TV, aka maida ta 24 hours, ana ta wa'azi, ana ta wa'azi. Ana nan wasu kafafen watsa labaran ko gidajen TV aka yi ta buɗe su, irin su Wisal TV, irin su Africa TV, Africa TV 3 da sauransu. To ana nan aka fara tunanin, to ya za a yi a yaƙi waɗannan mutane fa sun dawo fa addini fa suke so su yi. Ana koya masa ɗahara, ana koya masa aƙida, ana koya masa kaza, ana koya masa kaza. To kaga in ba a raba su da wannan ba, za su zama masu tsauran addini. Ya za a shagaltar da su? Sai aka fara ƙirƙirar irin su Arewa 24. 24 yanda kuke wancan 24 hours ko barnamij daban-daban, da an gama wannan malami sai a ɗauko wannan, da an gama a ɗauko wannan, da an gama a ɗauko wannan, wanda ya taimaka gaya wajen wayar da kan mutane. Haka ne ko ba haka ba ne? Sai aka kawo wannan. To da yake kuma duk inda harkan wato kiɗa da waƙa da sharholiya yake, shikenan sai ga mutanen masu zo. Kafin a zo ga irin waɗannan Arewa 24 ɗin, kaga sai da aka ba ɗauko mana fina-finai na Indiyawa ɗin nan na da, wanda ake yin su da Turanci ko da Indiyanci, wanda tun a wancan lokaci almajiri bai san bihim na Turanci ba, ko ba haka ba ne ba? Bai san kalma harafi kwara ɗaya na Indiyanci ba, amma idan ya kalli fim ɗin zai baka bayani from A to Z, ya ce mata kaza ne, ai ta ce kaza ne, ko ba haka ba ne ba? Yanzu sai a zo ana yi ana fassarawa, ko ba haka ba ne? Aka yi makauyawa nasu a faɗa, ɗan boko, ɗan primary school ana rubutawa, a rubuta da Hausa, a rubuta da har da Larabci duk akwai. Kaga da ana ta sauƙi abubuwa. Sannan aka zo ga Arewa 24 da sunan wai Arewa, kishin Arewa, a fito da Arewa, ko ba haka ba ne ba? Aka ƙirƙiri irin waɗannan gidaje. Wasu gidaje? A wasu gidaje akwai sunan wannan gidan wa ake ce mai? Kafin gidan Badamasi duk daga baya ne ai. Na je ne sallama da wani da daddare, yaron shi da ya fito sai ya ce man yana da Daɗin Kowa. Daɗin Kowa ko? Na rasa me Daɗin Kowa. Sai ne tunanin ko wani ya tafiya ne, ashe yana kallon wai Daɗin Kowa ne. Idan ka kalli sharri da dasisan da aka dasa a cikin Daɗin Kowa, ko ba haka ne ma? Na wato na ɗaya dai yanda aka walakanta karatun allo. Na ji daɗi watannin ba da Fitiyanu ta fito ta Allah wadai da wannan magana. Kun san sun fito sun maganan nan. Yaba ana ƙoƙarin sukan malamai, ana ƙoƙarin condemning makarantar allo da maka da sauransu. Ana ƙoƙarin nuna da yawa wanda kake ganin shi da sima da shiri na addini, to ba addini ne a ran shi ba, ɗan fu wannan ne, ɗan kaza, ɗan kaza, ɗan kaza. Ko ba haka ba ne? Ai kafin nan lokacin da aka fara fina-finai, in za ku tuna, fim na farko, wato bayan su Inda So da Ƙauna da aka fara, wanda aka fara yi da sunan addini, wato akwai wani fim da aka kira shi sunan Salaha. Kun tuna? Wata mai hijabi da aka ce ta yi ciki. Kun tuna ko? To lokacin wani Yahudanci da aka shigo da shi, kafin su shirya fim ɗin, tabbas sun je sun samu malamai da sunan su mutane ne matasa masu kishin addini. So a nasu fim ɗin za su yi wani tsari wanda za su taimaka ma addini. Wanda suka je suka sama, ba ni manta a lokacin akwai Malam Yusuf Sambo, yana da ran shi. Suka je suka same shi, yana mai ce masha Allah, alhamdulillah, kowa dama kowanne a fagen shi akwai gudunmuwar da zai ba addini. Ya ce saboda haka duk abin da kuka yi sai ku zo da shi, sai a tara malamai a duba, in akwai gyara a gyara, in babu kuma ba sha. Suka je suka yi ta fim ɗinsu har sai da suka kai ƙarke, kawai sai aka saki fim a kasuwa. Da yawa mutane suka fahimci wannan fim ɗin akwai sukan addini a ciki. Aka yi ta Allah wadai, sai ga su a jakar magori. To su ba su yi wannan aiki ba sai da izinin malamai. Wanda wannan ya tilasta Malam Yusuf Sambo sai da ya zo ya yi maganan nan, ce ga yanda suka yi da su, ga yanda suka yi da su. Tun da suka zo suka ce za su kaza, za su kaza, aka ce sai in sun zo a duba.
To su dai kawai ya ji ana zagin shi ne a gari, domin sunan shi sun nasanta sunan shi cewa shi ba su oke cewa su. To daga nan ne waɗannan abubuwa sai gani ana kawo su da sunan za a koya mata zaman aure, za a koya zamantakewa. Wai ka ji wai karuwa ce za ta koya matan aure zaman aure. Ko huntu yana kyautar riga ne? To shi karan kan yaushe za a ce wato a musulunci ya halasta ma mace ta fito ta shirya fim ne? An tambayi na Aisha ma khairu malil mar'a ko? Menene mafi alkhairi ga mace? Ta ce Allah tarar rijala wala yarauha. Kada ta ga maza, kada maza su ganta. To ana nan fa ana ta samun ci gaba, daga ba aka kirkiri wadan irin su gidan Badamasin ko zafafa goma, ka ga mutum bahaushe abin nan da maryar shi lafiyayye amma yana rangwada sai ka ce mace. Abin da zai baka tsoro banda irin su zafafa goma, akwai wannan mene? Izan me? Izan ki. Wai abu ne baka baki kuma har yanzu akwai wanda zai gani ai su ba su taba ganin fim ma wanda ya dace da addini ana jawo nasoshin Qur'ani ko wana zai jawo nasoshin hadisi. Kai wannan ba karantarwa ake. Yau shekaruwa za ta karantar da mutumin kirki? Abin da zai baka mamaki wannan musibar wallahi ba yara ba, sai ga dattijo ɗan shekara 60 yana samun. Wallahi shi kai samun. Me za sami shi? Izar su. To kaga wasu abu ne wanda suke tsaba, wato suka saba ma al'adun, suke lalata ɗabi'unmu, suke lalata wato ta al'adunmu masu kyau. Malam ya ce la'anna hunaka sharrun. Duk waɗannan kafafen, wannan buɗe duniyan da takura ta da aka yi aka dawo da ita tafin hannu, malam ya ce akwai sharri yuradu lil ibad, akwai sharrin da ake nufin bayi da shi, wal bilad, akwai sharrin da ake nufin ƙasan ma da shi. Hamana Allahu minhu, Allah ta'ala ya kare mu. Malam ya ce wala takunu al himayatu illa bitamassuk, shi wannan kariyan ba zai kasance ba sai ta hanyar riko bi mawadil asaliya annabi amin kitabi rabbina, wato sai an yi riko da asali, wato tushe na alƙur'a, wato tushe na addini wanda aka bubbugo shi ko ya bubbugo daga littafin Ubangijinmu alƙur'ani kenan, wa sunnati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, da kuma sunnar annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ala khuta salafina salih, bisa tafarki da tako wato magabatan mu na ƙwarai rahimahumullahu, Allah ta'ala ya musu rahama. Lihanna hadha al-infitah, mala ya ce kaga irin wannan takura duniyan da aka mai da ita tafin hannu, ashaddu khutura, yafi komi hadari, li'annahu yukhatibu jami' shara'ih fi ayi makan, saboda yana magana da kowace irin mutane ne a kowane wuri, min khilali ko wasa'il al ta hanyoyi na yaɗa barna da kuma abin nan al-maqru'a minha, wasu hanyoyin karanta su ake yi. Kun ga da jaridu ne, ai hotuna, ai kaza ko ba posters haka nan, kaga da an daina yayin su, yanzu ana kallo ne, mar'i ne, ana kallo ne. Ka je ɗakin matashi saurayi ka ga duk bangon ɗakin an riga an sa shi hotuna, in banda hotunan 'yan mata sai makaɗa sai maraya kawai, sai 'yan dambe. Wal masmu, wani sauraro ake. Abin da zai baka mamaki, yaranmu idan ana waƙa, ka ji yanda suke bin waƙoƙin nan sanka sanka, ina ma da Ƙur'ani suka haddace. Har ka ji ana faɗa ga kaza yake, kaza ya ce, wanda ya ce ba kaza ya ce ba kaza ya ce. Kaga wannan bala'in ya faro da tun daga ma tun lokacin waƙan akwai ɗan tsafta tsafta irin su waƙan su ɗan ƙwaira da su Shata da sauransu. Ka san kuma waɗancan waƙoƙin da na yanzu. Wal mushahad, akwai wanda kuma ana kallo. Yanzu kun san wato ba hanyar da ake samun kuɗi, ba business mai kawo kuɗi irin business ɗin data.
Landanan yanzu ba abin da ke cin wa magidanta kuɗi, ke cin ma samari kuɗi irin waya. A sai data, a sai data, a sai data. Malam ya ce fa huwa gazun aqaidi fikiriyun akhlaqiyun. Wannan yaƙi da ake da aƙidun mutane, yaƙi ake da ƙwaƙwalen mutane, yaƙi ake da ɗabi'un mutane. Fitnatul lishahawati shubuhat, fitina ne ta sha'awoyi da kuma cusa shubuhohi. Yuridu an yudammira kulli shay, wanda irin wannan an zo da shi ne yana nufin ya hallakar, ya lalata kowane abu. Fa ya'ishul insanul muslim, sai waye gari mutum musulmi ya rayu kal haiwani wal bahima, kaman dabba kawai. Salon zinace zinace duk gashi nan, salon luwaɗe luwaɗe duk gashi nan. Ga akwai 'yan mata ma fitsararru na musamman da aka tanaza, suna fito da abubuwa dalla dalla, yanda ake kwanciya, yanda ake kaza, yanda ake kaza, wai da sunan taimako. Ko ba ga ne? Wai da sunan suna gyara zamantakewan aure. Tun ana blue film a da can ba a fahimtar me ake faɗa sai dai a gani, ko? To yanzu ba blue ɗin ba, red ne ma za a ce ko da kalmomi dakwa da na fitsara da rashin kunya da rashin mutunci duk ana yi. Kuma waɗanfi yawancin wayoyin matasa da kake ganin su zafafan waya, abin ba da suke kallo kenan. Sannan aka ɗauki waya aka ɗan farar da dukkan wani ci gaban rayuwarmu. Ka ɗauki hata bokon nan, sai zan wani abu wayan yana neman ya zan lalurar rayuwa. Yaro na secondary school yana buƙatar babban waya, za a yi browsing, za a yi kaza. Kuma ko ka nema ko kar ka nema, kana zaune sai a turo maka hoton batsa a wayarka. Ko ba haka ba ne? Allah ya kyauta. To dan me ake so? Shine mutane su zama dabbobi. To dama kun ga da jimawa ma ta ɓangaren abin da ya shafi jins, da jimawa wajen shekara 10 ko 20 da wani abu, dama America sun ƙirƙiri jinsi na uku. Kun za akwai jinsin mutum namiji ko? Akwai ta mata ko? To akwai hunsa mishkila, wannan dama mun san shi. To akwai jinsi ta uku, shine mutum mutume da aka yi da na'ura da komi. Namiji an ƙera wa mace sanɓalelan namiji, da dukkan sura irin na namiji, da dukkan ɗabi'a irin na namiji, wanda za a yi plugging nashi a waya ko a sa mishi batir. Idan mace tana son lalata, jarabar sha'awa ya ishe ta, za ta yi amfani da shi. An yi mace, maza ma an musu nasu sanɓaleliyar budurwa, duk abin da budurwa ke da shi tana da shi. Ita ma in aka yi plugging ko aka hura ko aka yi bata bata ko aka yi duk abin da ake so, kuma za ta rinka reaction, tana komi kamar yadda namiji ko mace mai rai yake take yi. An gama lalacewa a koma a ciyaye a sa a jaka a yi gaba. Ka san ci gaban duniya duk ya kai ga wannan. Allah ta'ala ya kare mu. Kaga dai wato abin da malam yake ƙoƙarin nuna mana kenan, ana neman dai a mai da mutane dabbobi. Allah ta'ala ya tsare mu. Waɗannan su ne abubuwa guda 28 da malam ya kawo a matsayin asbab junuhil hadath, dalilan da ke kawo gurɓata da lalacewar matashi da kuma hanyoyin warware su. Da fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, kuskure kuma Allah gafarta mana. Allah ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana. Idan ba ku manta ba, ma mala ya gaya mana dalilan nau'i biyu ne. Akwai dalilan da yakan koma ne zuwa ga yanayin rayuwa da irin abin da ɗan adam ya sa ran shi, ko? To yanzu nan akwai dalili na biyu, shine ce al asbab al a'idatu li nafs al hadathi wa junuhihi. Akwai wasu dalilan gurbatan suna dawowa ne akan shi karan kanshi matashin, ba wai al'umman da yake rayuwa da su ba ne, a'a, shi karan kanshi. Shi mala ya ce tafsilu hawa ila jihato, ga bayaninsu kuma maganinsu. Na ɗaya ce dafa muraqabatillah, wato raunin tsoron Allah. Idan ta ƙawa yi wa mutum rauni, ba abin da ba zai yi ba. Shi kuma taƙawan nan ana exercising sa, wato akwai hanyoyin da ake bi a samu taƙawa, kamar yadda akwai hanyoyin da ake bi a tamfarin da taƙawa.
Shine malam ya ce wa ilajuhu, maganin wannan matsalar rashin ƙarancin tsoron Allah, ya ce tazakkura anna Allah la yakhfa alaihi khafiya. Shine kullum ɗan adam, musamman matashi, ya ranka ƙoƙarin tuna cewa shi fa Allah babu wata mai ɓuya da take ɓuya gare shi. Duk inda kake Allah yana kallon ka, duk abin da kake Allah ta'ala yana kallon ka. Ina fata mun gani. Fayantabihu, ɗan adam ya faɗaku, limisli qawlihi ta'ala, da misalin faɗan Allah ta'ala, inna Allah kana alaikum raqiba. Kullum in zaka yi wani ka rinka tuna cewa Allah ta'ala ya ce shi mai tsaro ne, mai bibiya ne akan mu. Mun taɓa magana akan wani magana na Hassan al-Basri ko da aka tambaye shi akan menene ya gina rayuwarsa, ya ce ya gina rayuwarsa akan abubuwa guda huɗu. Yace shi yasa shi duniya ba ta bashi wahala ko ba ta bashi tsoro. Yace abu na farko da ya gina rayuwar shi akai, ya ce arzikinsa, rizki la ya'kuluhu ghairi. Yace na yarda arzikina ba wanda zai ci in ba ni ba. Ba wace ya ce ya raban kwado ko ya hausa ya sako. Yace na yarda arzikina ba wanda ke cin man arzikina, shi yasa in na nema na samu sai in ce alhamdulillah, in na nema ban samu ba, ba na jin haushin wani, ba na kalama wani, na san ba nawa ba ne. To ina ba da za mu ɗauki rayuwa haka? Na nema ka nema, na samu baka samu ba kai haƙuri, ka samu ban samu ba in haƙuri. Ka san hasada yana alamta mutum fa bai yarda da ni'imar, wato bai tun bai yarda da rabon Ubangiji ba ne. Ko kuma ma mai hasada yana tuhuman Ubangiji akan Allah ya sanya ni'imarsa inda bai dace ba. Yace abu na biyu da ya gina rayuwarsa a kai, ya ce amali, ce aiki na nawa ne ba na wani ba ne. Shi yasa idan aka ce wannan aikin nawa ne, idan na yi zan samu lada, idan na yi zan tsira, hanyar na aljanna ne, to ne fa nakan tashi in yi ne, ko wani ba zai yi ba ni zan yi. Ba yanzu za mu fara karatu muke ce jan man fetur ya kare ba, ko ba ne ba? Ka ga ba neman taimako na yi ba, kawai na ba da sanarwa ne ko na ce akwai yiwuwar kilan ana karatu ya tsaya, in ya tsaya mu ma sai mu tsaya shikenan ko sai a san yadda za a yi. Ina jin kalmar da na ba da shi ce sai a san yadda za a yi, ko ba haka ba ne? Wanda Allah ta'ala ya sa suna da rabon za su dace, sai suka ga a to abin fa da ake nufi fa a fashe fetur ne a shiga aljanna, ko ba haka ba ne ba? Kun yi shiru. Ba ka ga wasu sun karkace mai naira 500 mai kaza, ina jin an so fetur ɗin ko ana kan hanyar zuwa. Ga manzala na ce wallahi dukiya ba ta taɓa na ƙasa saboda sadaka ba. Dukiya ta ragu idan an yi sadaka ba ta raguwa, in ji manzan Allah sallallahu alaihi. Da yawa za ka ga koda a gidan gado ne muna da wani irin ganin gari, sai ga ana ta fada akan nefa, wani ya ce a yanke wutan kowa ya huta. Ko idan ka biya kai kadai asara kai. Abin sha'awa idan aka yi aikin alheri da wutar lantarkin nan kana da lada, idan aka yi na sharri ba ruwanka. To dan me ba za ka biya ba? Kattai sun kai 20 a gida, amma zauren gidan duk bawon kaji, duk kashin kaji da bawon rake an rasa mai sharewa. Ko ba abin da ke faruwa ba kenan? Garu ya faɗi ka rinka ganin sakada sakatan samari. Sai dai ko in ka ga matasan nan a waje malam sai su baka sha'awa, ka je makwancin yaro ya baka tausayi. Ka ga gida biji biji, wai kowa yana jin ƙwanjin wai kai ya haɗu, wannan ya bada 500 500 ko 200 ko 1000, la yunfiqu zu sa'atin min sa'atihi, ko ba ga wani ba? Amma duk a kasa. Bayan ko idan kai ka gyara kwatan bayan gidan ko ka gyara kwatan gidan, wani ya gane ce kai masha Allah, ka faranta mishi rai.
Shigar da farin ciki a cikin zuciyar ɗan uwanka ƙaramin lada ne? Duk ba za ka yi shi aiki dai in na aljanna ne, nakan ɗauka aiki na nawa ne kawai sai in yi. Ya ce abu na uku da ya gina rayuwar shi a kai, ya ce na sani cewa duk inda nake, shine shahid, ya ce duk inda nake, duk inda na shiga, nakan tuna Allah na kallo na, shi yasa nakan ji kunyin shi. Da na ɓuya zan yi wani ta'asa, sai in tuna Rabbul Izzati wal Jalali yana kallo na, sai in ji kunya, sai in fasa. Abu na huɗu, ya ce sannan na sani a koyaushe ajali na iya sauko mani, a koyaushe mutuwa za ta iya zuwa ta riske ni. Ya ce shi yasa nake rage-rage in gana aikata aiki alheri kafin mutuwa ta zo. Allah ka taimake mu, ka ba mu iko ma'aikata aikin alkhairi. Wadaka inna Allah kana alaikum raqiba, Allah mai tsaro ne, yana bibiyan mu, ya san abin da muke aikatawa. Abu na uku, na biyu, al-gafla. Cikin dalilai wanda suke komawa zuwa ga shi karan kanshi matashi akwai rafkana. Mutum ya zanga falalle, ba shi da ajanda, ba da tsari, bai da wani tunani, sai dai da safe in ya fito ya je da kali ya zauna, in inuwa rana ya zo ya canza direction, ko ba gani ma'aikata za su fita ya ce a dawo lafiya, sai da ya ce sannu da zuwa. Shi ne gaddama motan tsakanin wani da marsandin wannan da na wannan, wanne ka gana tambayo da wani da wani, wane ya fi kuɗi? Kai ba wanda zai san maka kuɗin a cikinsu. Gafala, kar ka zanga falalle. Wa ilaju hamala, ya ce hanyar magance matsalar gafara shi ya ce ash-shu'ur bi annaka ayyuhal abdu muhasabun ala kulli shay. Dan adam kullun ka rinka jin cewa kai fa za a yi maka hisabi akan komai. Kaga wala ma ranka tunani duk wata naƙasa da ka samu a jikinka, duk wani kwami da ka samu a jikinka, ai ka san iyayenmu wato sun haife mu ne sumul luƙui, haka ne? Ya haka ya kakari. Mun gane ko? Eh, shi ne tambayan.
Ya karye ko ya kantare.
Mun gane ko? Ya aka yi kai kaza, ya aka yi kai kaza. Dala sai ya tambaye ka, sai maka hisabi, domin jikin nan naka amana ne, ko ba amana ba ne? Shi yasa ma jikin in kai mumini ne, Allah ma ya ciniki da kai ya sayar. Inna Allah ashtara minal mu'minina wa amwalahum, ko ba ka ba ne ba? Allah ya saya rayukan mummunai kuma ya sai me ya sai dukiyarsu. Ai da wannan yasa malamai suka ce ba a sai da part na mutum. Bai halasta mutum ya sai da jinin shi, bai halasta mutum ya sai da ƙodan shi, bai halasta mutum ya sai da wani abu. To naka ne? Wani gata halittar nan Allah ya maka kyauta ya baka, ko kuma bayan ya baka kyauta ya zo ya ce ko kuma na saya da mene ta bi anna lahum janna. Ina ba da gani. Shi yasa in haba ya haba, sai dai ka ba da jinin kyauta, sai dai ka ba da ƙodan kyauta, amma ka sayar bai halarsa ba, ba naka ba ne. Ta janibin shi kuma mai siye ya shafa ya shafa, an ce sai an ba da kuɗi, ya zai yi? Kun gane ko? Sai ya ba da a sa mai feshen nashi, laifi na wajen shi wanda ya siyar. Ina fata mun gane wannan. Fantabih lima ta'ati wa ma tadhar. Malam ya ce kullun ka rinka faɗa kuwa me zaka zo mawa, me zaka bari. Abu na uku, tarku sala, barin sallah. Wato sallah yana da tasiri wajen gyaran ɗabi'u na ɗan adam. Duk mutumin da aka ce bai sallah, to komai zai iya yi. Shi yasa akwai duk lalacewar mutum in yana sallah, to za ga ana ɗan samu, ana sa masa ran gyaruwa, ana sa masa ran, wato sai kaga sallan nan ta gyara shi.
Ko bata gyara shi ba a yanzu, wallahi in dai yana kula da sallah, musamman a masallaci, sai kaga tasirin sallan nan musamman a ƙarshen rayuwar shi. Shi yasa akwai haɗari a ce cikin jara'im, cikin mujirmancin da ɗan adam yake, akwai rashin sallah. Ka lura da kyau, duk wani ɗan ta'adda da ka sani, in yana kula da sallah, sai ka ga ƙarshen rayuwar shi Allah ta'ala ya sassauta ta. Sai ƙarshen rayuwar shi ya yi nadama, sai ka ga ya rage wasu abubuwa, kuma sai ka ga ya yi kyakkyawan ƙarki. Amma duk mutumin da baya sallah, ko yana masallan a sha ruwan tsuntsaye, to akwai matsala. Saboda haka wa ilajuha, hanyar magance wannan ko almuhafazatu ala sala, kai ƙoƙari kaga ka kiyaye sallah. Shi yasa iyaye kuma aka ba su abin nan, ku rinka tarbiyyan ƴaƴanku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma ƴaƴanku da yin sallah suna ƴan shekara 7, in suka kai shekara 10 ku dake su in ba su yi ba. Fa innaha, domin ita sallah, fa hiya tanha anil fahsha, tana hani akan aikata alfasha, wal munkar, sallah tana hana aikata abin ƙi. Saboda haka sallah babban abu ne. Ya ishe ka gane mahimmanci da falalan sallah jama'a. Duk ibadan da aka saukar mana, wato mala'ika Jibrilu aka turo ya zo ga manzan Allah sama, amma da za a ba da sallah, gayyan manzan Allah sama aka yi har zuwa sama, sannan aka ba shi sallah. Ko ba haka ba ne ba? Manzan Allah sallallahu sama kafa ba sallah, gayyatan shi aka yi. Wani abin burgewa da ban sha'awa da ƙarin fito da matsayi irin na manzan Allah sallallahu aka zo aka gayyace shi, aka turo mala'ika ya zo har Ka'aba ya ɗauki manzan Allah sama, aka je Baitul Maqdisi, daga Baitul Maqdisi aka yi sama da manzan Allah sama. Aka wayi gari gayyatar manzan Allah aka yi, amma aka turo mashi da ɗan rakiya. Shi yasa duk ƙofan da suka je, idan mala'ika Jibril ya magana, ya sallama, aka ƙwanƙwasa ƙofa, kafin a buɗe sai an ce wane ne? Mala'ika Jibril sai ce Jibrilu ne. Sai ce ma'aman ma'aka, Jibril tare da wa kake? Ya ce Muhammad sallallahu alaihi, ina tare da Annabi Muhammad ne. Sai ce wa qad ursila ilaihi, an aiko ne aka ce ya zo? Sai ce wa qad ursila ilaihi, sai ce an aika ne aka ce ya zo. Sai ka ji sun ce marhaban bil maji'i ja'a, ba jalladu zuwan manzan Allah sallallahu. Haka har aka kai inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko aka kai inda mala'ika Jibril ya ce nan aka umarce ni, ba umarce ni in wuce nan ba. Manzan Allah ya taka ya je inda Rabbil Izzati wal Jalali ya karbo sallah. Wannan ya sai mu gane mahimmanci da falalan sallah a nan. Ita kadai a cikin ibadu, manzala nuna mana idan ka ga mutum na kula da ita, yana tsare ta, kai mata shaidan yana da imani, kai masa shaidan yana da imani. Shi yasa ba ƙaramin tabara ba ne da lalacewa a ce mutum baya sallah. Da fatan Allah ta'ala ya ba mu iko mu kula da sallah. Kuma duka duka a wannan gaba za mu tsaya. Da fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
E, duniya a tafin hannu. Akram Hausa TV, tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummar ta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin Musulunci. Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin Musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV. Domin samun shirye-shiryen wannan Shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu.
A
Bayan ka yi searching, ka danna alamar ƙararrawa, wato subscribe, za ka ci gaba da sabon shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa. Domin neman ƙarin bayani, sai ku kira sa a lambar waya 08023880018. Sai mun ji daga gare ku.
Da mai rai ake.